Biyo bayan yunkurin da wasu daga cikin malaman ɗariku suke yi na ƙoƙarin tallafa mabiya aƙidar ƙalaƙato gurin rushe hadisan fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Lawal Abubakar Triumph na ci gaba da feɗe ma al'ummar musulmi, musamman ɓangaren Ahlus Sunna, biri har wutsiya, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman da ma warware shubuhohin Professor Ibrahim Makari da yake sanyawa cikin hadisan fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Karatu, idan akwai wata ƙadiyya ta ilimi wacce ɗaliban ilimi suke da buƙatar su fahimce ta bisa ga haƙiƙaninta, to mukan yi taɗarruƙi zuwa ga bayaninta, ma'ana mukan kawo ta don sauke amanar ilimi, saboda shi ilimi amana ne. Allah ya yi alkawari ga dukkan wanda ya sanar da shi wani abu, to shi ma ya sanar da wa mutane kuma ya musu bayani, kamar yadda mun sha karantawa aya cikin Suratul Baqara da aya cikin Suratu Ali Imran: Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. To za mu sanya maganar Profesan kame-kame, wanda shi a yanzu ya zama ɗan koren tatsi ne, domin duk abin da zai taimaka wa 'yan tatsi ne indirectly za ku ga shi yake yi, taimaka musu wajen sanya wa musulmi shakka akan sunnar annabi. To yanzu abin, kamar yadda muka sha faɗa, ya burin ƙasa, ya fara kai wa ƙur'ani hari. To amma wannan jawabi namu sunansa ramin ƙarya ƙurarre ne. Bari ku ji daga bakinsa, sannan in ba ku assignment a wayoyinku yadda za ku ƙure shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai kuma mu yi magana addu'a dan Allah ya jarabce shi ta babbar jarabawa. Yanzu matsayin shi ya tashi daga ganin cewa hadisi suna cin mutuncin manzon Allah, har ayoyin Alkur'ani yanzu yana zargi da wai suna cin mutuncin manzon Allah. Ku tsaya ku saurara cikin wannan bidiyon. Har umarni yake jama'a daina karanta su saboda suna cin daraja, suna cin mutuncin manzon sallallahu alaihi wasallam a mahangar shi, ba a mahangar musulmi ba. Jarabawa da Allah ya mishi kenan. Yanzu ba yana ganin hadisin da ko ya inganta ba, inda yana cin darajar, cin mutuncin manzon Allah ko taɓa kimar shi, a daina karanta shi ba ko a daina amfani da shi ba. To ayoyin Qur'ani ma yanzu an kai wajen ya ci mutuncin su wajen ku ji.
Haɗari. Abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatar ƙara ladabi tare da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi, ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne ba yake karanta?
To idan kun fahimci wannan, ya ce wai ya kamata a rinka kulawa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine abin da malamai suke cewa kalimatu haqqin urida biha batil. Kalma ce wacce a zahirinta gaskiya ce, ba wani musulmi da yake shakkar girma da daraja da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ku ji ta inda ya fito. Wai wani mutum ne yake karanta abasa wa tawalla, yake yawan karanta ta a sallah, wai Sayyidina Umar yake dukansa, wai yake cewa a zuciyarsa akwai wani abu. Dan Allah, wani saƙo wannan yake nunawa? Ma'ana abasa cin mutuncin annabi take? Wannan shine saƙon da duk wanda zai fahimta zai ma'ana. Kaga yanzu maganar ta wuce ma hadisai ne ake cewa suke cin mutuncin annabi, yanzu har me? Har ayoyin Qur'ani. To abin da yasa nace muku ramin ƙarya ƙurarre ne, duk wanda yake da waya kuma wayarsa tana da Arabic keypad, to ya buɗe ya shiga Google. Kawai abin da za ka rubuta: hal daraba Umaru man kana yukthiru qira'ata abasa fi sala? Kawai ka rubuta wannan. Shin Sayyidina Umar yana dukan wanda yake yawaita karatun abasa a sallah? To zaka ga saƙon da Google zai baka. Ga abin da Google ya ce: na'am, warada fi ba'dir riwayat, tabbas ya zo a wasu ruwayoyi, anna Umar Ibn al-Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab, daraba rajulan, Ya daki wani mutum, kana yukthiru min qira'ati surati Abasa, shi mutumin yana yawan karanta suratu Abasa fi salati, a sallah. Sai suka ce at-tawdihu, ƙarin bayani amma akan abin da yasa, ba abin da shi wancan ya faɗa ba. Babu a cikin ruwaya cewa wai a cikin zuciyarsa akwai wani abu. Sai suka ce waradar riwayatun an ba'd sahaba, ruwayoyi sun zo daga wasu daga cikin sahabbai, annahum kanu yakrahuna at-tatwila fil qira'ati fi salah, ba sa son tsawaita karatu a sallah, wa khassatan fi salati al-fajr, musamman a sallar al-fajr, sallar asuba kenan. Min hadhihi riwayat, daga waɗannan ruwayoyin ne ma warada an Umar Ibn al-Khattab annahu daraba rajulan kana yukthiru min qira'ati surati Abasa fi salati. A irin wannan ruwayoyin ne aka samu wannan. As-sababu, dalili, fi zalika, game da haka, akan haka, kama yadhkuru ba'd ulama'i, kama yadda malamai suke faɗa, huwa anna al-qira'ata at-tawila qad tashuqqu 'ala al-musallina wa tukhrijuhum anil khushu'i fi salah. Abin da yasa shi mutumin suratu Abasa ta kama bakinsa, da haka duk sallar da zai da azahar da la'asar da magriba da isha Abasa yake karanta. To wannan sai yake sa karatunsa ya wa mutane tsawo a sallah. Shi baya irin karanta Hal Ataka, baya irin karanta Inna A'taina, Iza Ja'a, wal Fajri. Abasa ta kama bakinsa, ba wai dan Abasa tana suka game annabi ba, ba wanda ya faɗi wannan. Shi yasa Mu'azu dan Jabal da ya karanta suratul Baqara, da aka kawo ƙararsa wajen annabi saboda ya tsawaita sallah, wace surori annabi ya ce ya rinka karantawa? Irin Sabbu zuwa ƙasa. Kuma kamar yadda in kun buɗe Google har ƙarshe za a gaya muku, kuma wannan ya kasance a farkon musulunci ne, lokacin da sahabbai baƙin shiga musulunci, farko farkon shiga musulunci, ba su riga sun saba da tsawaita sallah ba. To a wannan lokacin annabi ya hana a rinka tsawaita sallah. To amma kaga inda hadisin yayi daban, shi kuma inda ya tafi daban. Yanzu wannan ba buɗe ƙofa ba ne na kan cewa Ƙur'ani ma yana cin mutuncin annabi? In haka ne, me za ka yi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha? Ita ma wannan tana nufin zagin annabi? Nana Aisha ta ce da annabi zai ɓoye wasu ayoyi a Ƙur'ani guda uku zai ɓoye, domin ayoyin duk Allah ya nemi masa faɗa ne, amma ba cin mutunci ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi abasa wa tawalla an ja'ahul a'ama, ya turɓuna fuska ya ɓata rai saboda makaho ya zo masa. Shi annabi bayan ayat ta sauka, duk lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo wajensa, tashi yake girmama shi, ya ce marhaban biman atabani fihi rabbi, lale da wanda Ubangiji na yi mun faɗa dan shi. Da haka ba wulaƙanci ba ne ba. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ce da annabi afallahu anka lima azinta lahu, Allah ya yafe maka, amma dan me kai musu izini? Ma'ana munafukai ne suka zo suna neman izini a wajen annabi, su ba za su fita yaƙi ba, sai annabi ya ce ku je ku zauna. To shine Allah madaukakin sarki ya ce na yafe maka, amma dan me kai musu izini? Yanzu wannan cin mutunci ne ga annabi? To wannan fa ita ce hanyar, idan an gama da hadisai za a dawo me? Qur'ani. Daka wannan ɗan koren 'yan tatsinan profesan kame-kame, yadda ya buɗe ƙofa a wajen hadisai, yanzu ya fara buɗewa a wajen wa? Ƙur'ani. Muna ƙalubalantarsa ya kawo wannan hadisin, wannan asar ɗin na Sayyidina Umar a littafin musulunci, kuma ya kawo wani malami daga cikin malaman musulunci da ya ce wannan karanta abasan alama ce ta suka ga annabi. Don haka kenan yau an yi banin ɗin abasa, musulmi su daina karanta ta. Sai kawo mana wani malamin musulunci da ya taɓa faɗar wannan, ko ɗan ɗariƙarsa ta Tijjaniya kuwa. Wallahi duk wanda bai saurara wa addinin musulunci ba, ba za mu saurara masa ba. Duk wanda bai saurara wa sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za mu saurara masa ba. Da haka ka san da wannan, girmanka da mutuncinka da ƙimarka, ka mutunta addinin musulunci, shi ya haɗa mu da kai. Ka mutunta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ta haɗa mu da kai. Amma wallahi matuƙar kai musu hawan ƙawara sai mun hauka. Allah kar ka sa mana jin kunyar wanda baya jin kunyar addininka, baya jin kunyar sunnar manzanka. Abu na biyu, kamar yadda muka saba, Saƙo na biyu, saƙon Titiɓiri Bankaura.
Sun mun ce a hadisi ma in koma hadisan, to akwai hadisan da su kansu hadisan sun rusa hadisi. Mun kawo hadisin da aka ce annabin ya ce wanda ya sake rubuta wani abu a Alƙur'ani ba kuma zai shafi wannan abu. Kuma akan wannan abun za mu taɓa hasu tadribin rawi, saboda ana iya samu, ka san mutanen na san su da ƙin Allah, ana iya samun wani ya ce ai da farko ne aka ce kar a rubuta, amma daga ƙarshe ya ce a rubuta. Kaza ana iya samun wani mai ƙin Allah ya ce haka. Ba a samu dai wanda ya ce ba, amma da yake na san mutanen nawa kuma haka ba. Shi yasa muke yin sadda zari'a ta abinda ba su faɗi ba ma sai mu ce to suna iya su ce kaza, to bari mu tare dan kada su ce kaza ɗin. Ina fata an gane saboda.
To kafin ya ce komai a nan, mun sha faɗa muna nanatawa, shi ma dan ƙure ramin ƙarya, kar ku tafi da nisa. Ɗaliban ilimi, ina ba ku shawara, kuna da manyan wayoyi a hannunku. Lallai idan ba ku da keypad na Arabic ku sa, ta yadda a nan take za mu rinƙa ba da asamin kuna farɗewa, kuna feɗe shi. A nan abin da Titiɓiri yake cewa, ai da farko annabi ya hana rubuta hadisai. To sai sauri ya kan da garki, domin ya san akwai hadisan da za su ƙalubalance shi, wanda kuma annabin ne ya ce a rubuta. Saboda haukarsa, a cikin Sahih Bukhari akwai hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ya zo ya tambayi Sayyidina Ali, ya ce hal inda kun ma laisa fil Qur'an? Shin ku ahlul baiti akwai kuna da abin da ba Qur'ani ba a hannunku? Ma'ana hadisai kenan da wasu magangani wanda su ma ake bautawa Allah da su, wanda ba su zo a Ƙur'ani ba kuma ba su ci karo da Ƙur'anin ba. Sai Sayyidina Ali ya ce ma inda na ma laysa fil Qur'an illa fahaman yu'ta rajul fi kitabillah. Sai ce illa ma fi hadhihi sahifa. Yace mu ba mu da wani abu da babu shi a Ƙur'ani, domin sunna duk abin da ke cikin sunna akwai shi a Ƙur'ani, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, sai dai wani sharhi da ƙarin bayani. Sai ce illa fahaman, sai dai wata fahimta yu'ta rajul da ake bawa mutum fi kitabillah, a cikin littafin Allah, wani ya fahimci aya kaza, wani ya fahimci aya kaza. To amma raba gaddama shine fassarar annabi ita take raba gaddama. Idan wane ya ce ni kaza na fahimta, wane ya ce ni kaza na fahimta, sai a ce to kowa a zo da fahimtarsa a gwada ta da sunnar annabi, wanda fahimtarsa ta dace da sunna to wannan ita ce fahimta ta daidai. To sai Sayyidina Ali ya ce illa ma fi hadhihi sahifa, sai dai akwai wasu ƙarin bayani a cikin wannan takarda. Sai shi Abu Juhaifa ya tambaye Sayyidina Ali ya ce wa ma fi hadhihi sahifa, to me a cikin wannan takaddar taka? Sai Sayyidina Ali ya gaya masa diya ce da kuma nisabi, wanda waɗannan babu su a Ƙur'ani. Ƙur'ani caye a yi zakka, amma bai faɗi me za a samu a yi zakka kuma me za a cire na zakka ba. Ƙur'ani ya ce a ba da diyoyi, wal juruha qisas, rauni a yi ƙisasi, sannan idan mutum an cire masa farce ga abin da za a bashi, in an cire masa ido ga abin da za a bashi. Wannan shine al'aqal addiya, diya kenan. To Qur'ani ya faɗe ta a dunkule amma bai yi sharhi ba. Sayyidina Ali ya ce to duk ga su a cikin wannan. Sannan ya ce wa Allah yuqtala muslimun bi kafir, cikin abin da annabi ya gaya mana kuma yana cikin wannan takardar, baya cikin Qur'ani, shine ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. To kaga wannan hadisin da Titiɓiri zai karanto shi zai nuna masa cewa ashe akwai wani littafi bayan Alƙur'ani tun annabi yana raye kuma a hannun sahabbai, amma ba zai kawo irin wannan ba. Sai ya kawo hadisan farko da annabi ya hana a rubuta lokacin da yake gujewa sahabbai haddasu da saninsu ga ƙur'ani ba ta kai su iya bambance tsakanin maganganunsa da kuma ƙur'ani ba. To a wannan matakin ne annabi ya hana su rubutu, amma daga baya sai annabi ya halatta musu su rubuta. Domin a hajjin bankwana, a huɗubar da annabi ya ta bankwana, akwai wani mutum sabon musulunta, sahabi ne, ana ce da shi Abu Sha. Bayan annabi ya gama huɗubar hajjatul wada sai zo ya ce da annabi, ni duk wannan abin da ka faɗa wanda a cikinsa akwai hukunce-hukunce da bayanai ba zan iya riƙewa ba, sun mun yawa, ka sa a rubuta mun. Sai annabi ya kalli sahabbai ya ce uktubu li Abi Sha, Ko rubutawa Abisha. Wannan hadisin shi ma yana cikin littattafan hadisai, amma baya kawo irin waɗannan saboda ya san za su yi me, za su zarge wuyansa. To ramin ƙarya ƙurarre ne. Duk wanda yake da waya mai keypad ya shiga Google ya rubuta sahifatu, kawai sahifa za ka rubuta, kana rubuta sahifa Google zai ƙarasa maka. Ma'ana takaddu na sahabbai da suka rurrubuta hadisan annabi tun yana da rai. Akwai sahifatu Ali ibn Abi Talib wanda tana cikin Sahih Bukhari. Satin da ya wuce in ban manta ba na zo da ita a karatu, ko da yake ban nuna ba, littafi ne kamar haka. Malamai sun yi sharhin duk abin da littafin ya kunsa, kuma an buga shi, ana sai da shi a kasuwa. Insha Allah zan fito mana da shi. Sunansa Sahifatu Ali ibn Abi Talib. Akwai Sahifatu Abdullahi ibn Amr bin al-As wanda ake kiranta da as-Sahifatu Sadiqa, wanda a hadisin Muslim Abu Huraira yake cewa babu wani sahabi da ya fi ni yawan hadisi sai Abdullahi dan Amr dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, dan shi yana rubutu bana rubutawa. Abdullahi dan Amru ya kasance yana zuwa gaban Annabi da biro da takarda, ma'ana da abin rubutu. Duk maganar da Annabi ya faɗa, Abdullahi dan Amru yana jotin. Kwana biyu sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ka daina rubuta komai da Annabi yake faɗa, domin wani lokaci akan yi raha a yi dariya, da haka irin wannan bai kamata ka rubuta ba. Wani lokaci akan fusata Annabi ransa ya ɓaci ya faɗa, wannan bai kamata ka rubuta ba. Ya ce kwana biyu sai na daina rubutawa. Ashe Annabi yana lura da ni. Ran nan sai ya ce ina kayan rubutunka? Sai ya gaya masa, ya ce ai ga abin da aka ce mun. Sai ya ce uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma la yakhruju minhu illa sidiq. Ya ce ci gaba da rubutunka, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wannan baki ba abin da ke fitowa daga cikinsa sai gaskiya, ko a halin raha ko a halin bacin rai. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Me yasa titiburi ba za ka kawo irin waɗannan hadisan ba su ma? Amma sai ka zo kai ta harbata mati kana cewa ba a rubuta, ai a zamanin Annabi ya hana a rubuta. In kana kafa hujja da hadisan hana rubutawa, to ai ya kamata sai kuma ka kawo waɗanda su kuma suka yi me bayanin halattawa. Kuma in za ka ce, in ka ce ai da ya hana, za mu ce maka ai da farko ne, daga baya ya halatta, ya ba da izini. Sai ka ce ai daman za mu ce kaza. To ko Ƙur'ani ai akwai nashu. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Allah yakan kafa hukunci daga baya yayi me, ya canja. Da haka ko a Qur'ani wannan ba sabon abu ba ne ba. A Suratul Baqara kadai Allah ya faɗi ayoyi guda biyu wanda ba za su haɗu ba. Dole ne ka yadda ɗaya a da ne, ɗaya kuma a yanzu ne. Ayar idda, iddar takaba, idan mace mijinta ya mutu, a farko Allah ta yi shekara ɗaya ne. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Amma sai Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. Da shekara ɗaya ne, yanzu kuma aka dawo wata 4 da kwana 10. Ko Ƙur'ani yana shafewa ya tabbatar. Saboda me? Saboda Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam. Abin da yau ɗan adam bai iya ba, gobe sai ya yi me? Sai ya iya. Shi yasa zaka ga lokacin da kake yaro ba a wajabta maka sallah ba, ba wai dan ba wajibi ba ce, amma saboda a lokacin an san ba za ka iya ba. A nan sai aka barka ka rinka koya, amma da ka girma ka balaga fa sai ta zama wajibi a kanka. Akwai hukunce-hukunce da yawa da Allah yake cewa sai an balaga, sai an balaga. Fa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim. Kaga wannan hukunci ne, amma sai an balaga. Wabtalu al-yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Maraya kuɗinsa ne, amma Allah ya ce a riƙe masa kar a bashi sai in ya balaga, in ya balaga sai a bashi. To da haka ko Qur'ani ya tabbatar da yau akan ɗora hukunci gobe a canja. Da haka manzon Allah da farko ya hana sahabbai rubuta hadisai, daga baya ya halatta musu. Kuma ku duba a cikin wayoyinku duk za ku gani. Amma yau sai ya zo ya ta zagin Bukhari, ya ta zagin Muslim. Wanda bai je makaranta ba sai ya ɗauka Buhari ne ya fara rubuta hadisai. Sai ya ce maka Buharin nan fa sai da Annabi ya bar duniya da shekara 200 sannan aka haife shi. To Sayyidina Ali ma sai da Annabi ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? Abdullahi dan Amr dan As shi ma sai da Annabin ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? Abu Sha wanda Annabi ya ce a rubuta masa, shi ma sai da Annabin ya bar duniya da shekara 200 aka haife shi? To da haka ya kamata musulmi su gane, kuma a inda yake ɗauko hadisan hanin, a nan hadisan halattawa suke. Me yasa ba zai ɗauko su ba? Saboda ha'inci. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd.
Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, yadda da abin da ya musu na daɗin rai na nassi, amma wanda ba zai biya buƙatarsu ba, bai musu daɗin rai ba, shi ba za su faɗe shi ba, shi ba za su kawo shi ba. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu kula da wannan. Karantarwa mu insha Allah za ta ci gaba da gudana bisa ga wannan salo, babu sauyi. Salon da iya abin da Allah ya haska mana na ƙaramin iliminmu da tunaninmu shine salon da ya dace da zamani, kuma shine salo na magabata tun tale-tale. Duk mutumin da yake yi wa addini hawan ƙawara ba a tausasa masa harshe. Sifa ce daga cikin sifofin munafurci. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kausasa musu harshe. Daka Allah madaukakin sarki ya ce wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kai musu wa'azi, ka gaya musu zance mai kaushi. In ba zai ji kunyar ya zagi Bukhari ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titibiri ba. In ba zai ji kunyar ya zagi Muslim ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titibiri ba. Mu daidai da shi ne. Bukhari ko ya fi gabansa. Bukhari ba sa'ansa ba ne ba, Muslim ba sa'ansa ba ne ba, malaman musulunci ba sa'ansa ba ne ba. Amma za ka ji wani saboda rashin fahimta, wai dan me za a ce masa titibiri? Shi bai ce dan me yake cewa Bukhari da Muslim ɗan giya ba, saboda tsabar zalunci. Kai a iya naka adalcin, shi a lallaba shi, a tausasa masa, amma shi yana tsinewa malaman musulunci wanda ba su yi zamani da shi ba, ba su taka masa ba, ba su baran masa ba. Wani laifi suka yi masa? To da haka wallahi babu sauyi, babu daga kafa akan irin wannan. Babu sauyi, babu daga kafa akan wannan, babu duka ba zagi. In ka ji zafi kuma ka isa ka haifu, yadda muke kawo littafi mu buɗe mu karanta ba kwatance-kwatance. Kai ma profesan kame-kame ce, ɗalibanka su buɗe Google su danna, ka karanta musu bayani irin wanda na karanta musu, ko ka zo mana da asalin masdarin inda ka ga hadisin, sannan da bayanin cewa Umar ya daki wannan mutumin ne dan a zuciyarsa akwai wani abu. To meye abin? Malaman musulunci su yi mana sharhi, ba kai ba. Kai dai mun san ɗan koren tatsine ne. Da haka shi ilimi a littafi yake, an gane ko? Da haka malaman musulunci abin da suka ce, abin da ya sa Umar yake dukan wannan mutumin tsawaita sallah ne, amma ba wai karatun abasa ba. Kuma dukkan wani da ka sani a duniya, har daga cikin sahabbai, kowa za a gaya maka akwai wata sura da ta kama bakinsa. Ko kai yanzu nan akwai surar da in dai za ka yi sallah sai ka ji ita ce take fara zuwan maka. Hadisai sun zo da yawa akan wannan. Akwai wani sahabi da duk sallar da zai sai ya karanta qul huwallahu. Sahabbai suka kawo ƙararsa wajen Annabi, duk sallar da zai mana sai ya yi qul huwallahu, qul huwallahu ta kama bakinsa. Sai Annabi ya ce ku tambaye shi me yasa yake yi. Sai ce wallahi yawan santa nake saboda kawai magana take akan Allah. Sai Annabi ya ce to ku gaya masa Allah shi ma yana son sa. Sayyidina Uthman, ku je ku karanta littattafan hadisi, Suratu Yusuf ta kama bakin Uthmanu. In dai Usmanu zai yi sallar asuba to sai ya karanta Suratu Yusuf. Da haka kowane sahabi za ku ga da irin abin da yake kama bakinsa. Ba wai sahabbai ba, mu junanmu a yau akwai surar da kafin ka karanta wata sura sai ka karanta ta sau kaza. Akwai wani limami muna yara a unguwarmu, har sa masa suna aka yi Malam Mai Bakara. In dai zai yi sallah shi sai ya karanta Bakara. Da ya buɗe baki to Bakara ce. To kuma haka da yawa daga cikin sahabbai suna faɗa. Ɗaya daga cikin sahabbai mata take cewa ban haddace Suratu Sadi ba sai daga bakin Annabi, saboda yawan karanta ta da yake yi. Umar ɗan Khattab yana yawan istishhadi da Suratu Sad. To da haka ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu akwai surar da tafi kama bakinsa. To wannan kawai sai ka ce saboda akwai wani abu a zuciyarsa. In maganar wani abu ne a zuciya, ai Suratu Abasa akwai ayoyin da suka fita zafi wajen faɗan da Allah ya yi wa Annabi, kamar wa tukhfi fi nafsika da muka kawo misali. Amma ba wani malami da ya taɓa cewa wai karanta wannan yana nuna wai mutum yana kausa ladabi ga Annabi. Idan muka ɗauki wannan abin da za su saƙon zai nuna, Ƙur'ani ma akwai surorin da ba su yi wa Annabi ladabi ba, wal iyazu billah. Akwai ayoyin da ba su girmama Annabi ba. Kenan yanzu mutum ma in yana yawan karanta su baya san Annabi, bai yi wa Annabi ladabi ba. To wannan hanya ce ta rusa musulunci. An fara da hadisai kuma za a dawo kan Alƙur'ani.
Da haka abin da muke kalubalanta duk wanda ya ce ga wani hadisi da aka ce cin mutuncin annabi ne, ko ga wata aya da ake jin cin mutuncin annabi ce, to ya kawo mana wani malami da ya taɓa faɗar wannan a malaman musulunci, ya kawo mana wannan. Amma kawai mutane sun zo da molanka saboda wasu bukatunsu na duniya, saboda wasu kwangiloli da suka karɓo na sai sun lalata addinin mutane, suna yin wasa da hankulan mutane da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, amma in Allah yadda gobe darasi zai ɗora, kuma kowane lokaci in muna da gabar yin raddi sai mun yi raddi. Umarni ne na Allah, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saƙon da muke da shi na gaba shine saƙon ta'aziyya na uban ƙasa, uban al'umma, Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama. A ƙa'ida ta musulunci, idan musulmi ya mutu, to addinin musulunci abin da ya umarce mu da shi shine mu roƙa masa gafara Allah. Ba wani ɗan adam da yake mutuwa bai da laifi, babu shi. Allah ya san wane zai mutu da laifin wane, wane zai mutu da laifin wane, wane zai mutu da ya zalunci wane, zai iya yiwa haka. Kai hatta 'yan aljanna sahabbai Allah ya gaya mana har su shiga aljanna wasu ba sa magana da juna, sai a aljanna za a yi sulhu, sai a aljanna za a yi sulhu. Shi yasa hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai wa waɗansu mutum biyu dariya a ranar alkiyama. Kun san meye dalilin? Ɗaya ne ya kashe ɗaya. To shi wanda aka kashe ɗin kuma akan addini aka kashe shi. Wanda ya kashe shin, wanda aka kashe ɗin, shi ya tafi wajen Allah a matsayin yayi shahada, kuma ya tafi da jin wane ne ya kashe shi, bai san me wanan yayi ba bayansa. To sai an tashi alkiyama, shi wanda aka kashe da farko zai ci kumuyan wanda ya kashe shi, ya ja shi gaban zatin Allah ya ce ya Allah ga wanda ya kashe ni, kai mana hisabi. To shi ma wanda ya kisan daga baya ya tuba, shi ma wani kashe shi akai, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansa ya je wa Allah salin alin. To da haka sai Allah Maɗaukakin sarki duka ya musu dariya, ya ce kai je kana yafe ma, kai ma je kan na yafe maka. Shi yasa Allah ya ce ‘yan aljanna a aljanna za mu yi musu sulhu, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To sannan ita hikimar a ce ka yafe wa wanda ya gabace ka mutuwa ko ya maka ba daidai ba, dan kai ma dole za ka mutu da haƙƙin wani, dole za ka mutu da zunubin wani. Kai ko baka mutu da zunubin kowa ɗan adam ba, sai ka mutu da haƙƙin Allah. To yanzu za ka so kai ma yadda baka so Allah ya yafe wa wanda ya gabace ka, kai ma kai ya yafe maka? Yadda kake tsine wa wanda ya gabace ka, kai ma za ka so in ka tafi kai ma wani ya tsine ma? To shine Allah ya ba mu ka'ida, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa ku yafe, kuma ba kwa so ne Allah ya yafe muku? Duk laifin da wani dan uwanka ya maka, wallahi kayi wa Allah wanda ya fi wannan, kayi wa Allah wanda ya fi wannan. Ina fata an gane. To da haka wannan ita ce ka'idar musulunci. Kuma Allah ya gaya mana duk masu yafiya Allah yana ba su babban aljanna. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Waccan ayar fa ta farko da na kawo mana ta suratul nuri, da Allah ya ce mutane ku yi afuwa ku yafe wa ƴan uwanku, ku ba ku san in yafe muku. Sayyidina Abubakar aka cutar fa, aka ɓatawa, ɗan uwansa ne, yaransa ne, shi yake masa komai a duniya na rayuwa, amma ya shiga cikin wanda suka yi wa Aisha sharri. Da Abubakar ya ji labari ya rantse ya ce daga yau ba zan sake bashi ko kwabo ba, ya ce a cire masa kwanan abinci daga gidana, ai masa kaza, ai masa kaza. Sai Allah ya ja kunnen Abubakar ya ce kai afuwa ka yafe wa ɗan uwanka, kai ma baka so in yafe maka? Abubakar ya zo gaban Annabi ya ce wallahi ina so Allah ya yafe min, na yafe masa duk abin da nake masa, na bashi, na mayar, na ƙara. Manzo Allah ya ba mu ka'ida ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku wanda kuke ƙasa ku yafe wa junanku, Ubangijinku da yake sama sai ya yafe muku. Kuma ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi arruhama'u.
Kadai masu yafiya shi ma Allah yake yafewa. In ba za ka yafe wa ɗan uwanka ba, Allah ma ba zai yafe maka ba. To wannan faɗin na faɗa ne a ɗauka cewa ma waɗanda suke zagin Janar Muhammadu Buhari da tsine masan ya zalunce su da gaske a matsayinsu na musulmi ga koyarwar musulunci. Ina fata an gane. Ballantana mafi yawanci, ban ce duka ba, masu murna da zagin Buhari 'yan Shi'a ne. To mutumin da ya murna da ya zagi Abubakar, ya zagi Umaru, ya zagi Usmanu, ya zagi Aisha, ya zagi Hafsa, ya ce mala'ika Jibrilu ma mantuwa ya yi, annabtar ba ta Muhammadu ba ce, ta Aliyu ce, ya yi duk wannan shegantakar da tsiya, dan ya zagi Buhari sai wani abu? Ai wannan yana nuna ma Buhari mutumin kirki ne. An masa irin abin da aka yi wa Abubakar, kuma wanda suka yi wa Abubakar ɗin shi su suka yi masa, su suka yi masa. Kuma yanzu a rashin hankalinsu, a lokacin Buhari ne suka yi tutsu, suka tare hanyar hafsan hafsoshin soja, sojoji suka yi musu aiki da dokar ƙasa. Wannan shine doka da oda. Kuma ko a ƙasar Shi'a haka ake yi, ko a Iran 'yan tawaye kashe su ake yi. Ita ma Iran ta zama azzalima kenan? Sai ku ba mu amsa. A wani hankali ne mutum zai yi tawaye wa ƙasa, ya ɗau makami zai yi kisa, kuma a ƙyale shi? A wani hankali ake wannan? Wanda dukkaninmu mun gani bayan sun tare wasu hafsan hafsoshi hanya, makami suka rinka ɗaukawa da adduna suna kartawa a ƙasa. Mun gani a kilif, idanmu ya gani, duniya ta shaida. Shugaban sojoji na wannan lokacin, Janar Kuka Sheka ko Brigadier Kuka Sheka, shi yake hana sojojinsa ƙanana, yana "Don't fire, don't fire," amma su suna ɗaga barandami da wuƙa. Shikenan sai a ƙyale su. To kai ma in ɓarawo ya shigo gidanka ya ɗau wuƙa, sai ka ƙyale shi, saboda mahaukaci ne kai. In kwa ka kashe ɓarawon da ya zo da nufin ya kashe ka, to shikenan kai ma ka zama azzalimi. Da zaka ya ƴan uwa mu fahimci wannan da kyau. Kuma ya isa ƙarshen hankali da dabbanci wai kana murnar mutuwa. Jahilin da baya zuwa makaranta ma ya san murnar mutuwa murnar banza ce, ba ta da amfani. Bahaushe ya ce wanda yake cikin ruwa baya zagin kada. Kana cikin ruwa da ranka wai kake ai a ɗabi'a ta masu hankali, mutumin da aka ga ƙarshensa murna ake masa. Kai da ba a ga naka ƙarshen ba, kai ne abin tausayi. Shi yanzu an ga ya mutu cikin mutunci, cikin iyalansa, za a ɗauko shi a zo a yi masa sutura. Kai ka san wace irin mutuwa za ka yi? Kai ka san da me za ka cika? Kuma shi matarsa ta ce a yafe shi. Kai ka san da ya za ka ƙare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafarsa, to Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. Ballantana mu a aƙidar mu, Janar Buhari in dai akan wannan abin da ya faru a Zaria ne da yan Shi'a, wallahi bai zalunci kowa ba, adalci yayi. Domin wannan shine abin da har Iran take yi. Har a Iran in aka yi zanga-zanga aka yi tawaye, kashe yan zanga-zanga suke yi. Idan ku kun yadda Iran ba ta zalunta 'yan zanga-zanga masu yi wa gwamnati tutsu, to ba yadda za a yi mu kuma mu yadda cewa gwamnatinmu don ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, in an yi tutsu ta yi amfani da abin da ya dace na kwantar da tarzoma, cewa ta yi zalunci. Ba ta yi zalunci ba, wallahi ba ta yi zalunci ba. In ku kun ce zalunci ne nan, to sai kun yadda can ma zalunci ne, to sai mu yadda an yi ɗaya da ɗaya. Amma ba yadda za a yi ku halatta mana zanga-zanga a ƙasar mu, ku hana mu zaman lafiya, amma a ƙasar da kuka yadda da ita wacce ta fi Ka'aba a wajen ku, can kuma zanga-zanga ba halal ba ne. Can halal ne a kashe ɗan zanga-zanga, amma a Najeriya dokar Najeriya ba za ta yi aiki ba. Wallahi wannan zalunci ne, ƙarya ne, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. To amma sauran kuma talakawan Najeriya, to kuma kowa da uzurinsa, mu ne musu nasu uzurin da nasu fahimtar. To amma dai mu a matsayin mu gaya musu Allah. Yanzu ba wai Janar Buhari yana da rai ba ne, ballantana ka ce ai ana yi ne dan a samu wani abu a wajen Buhari. Muna gaya muku gaskiya ne. In kun ga dama kar ku bi, mu mun yi namu. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Domin shi ta malam, kamar yadda ake cewa, ba ta wuce amin. Duk lokacin da malami ya ce ko ɗalibin ilimi iri na ya faɗi wani abu da yake ganin amana ce ta ilimi ya sauke, sai ka samu wanda zai ce ai kaza yake nema, ai suna yake nema, ai so yake ai masa mukami. To Janar Buhari yanzu marigayi ne, ballantana ka ce mukami nake nema ya mu. Ni dai na sauke nauyin da Allah ya ɗora mu.
In ka ga dama ita tsine masa kullun cikin carbi, za ka je inda ya je, za ku haɗu tsakaninka da shi, ku yi hisabi a gaban Allah. Ka sani zagin da kake masa shi ma Allah yana ɗaukar masa kamasho a cikinka. Zagin da kake masa ba zai hana laifin da ya yi maka shi ma Allah ya ɗaukar masa haƙƙinsa a kanka ba. Da ya rage ma, in kana ganin za a tafi a haka, kana ganin da riba, to ka ci gaba. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Magabatanmu Allah ka ji kansu da rahama. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Akwai bawan Allah Alhaji Aminu, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kuma wanda yake ɗan kasuwa, za ku ga an rarraba littattafai. Ɗazu ya kira ni yake cewa yana so ya siya don ya raba wa ɗalibai. Kun ga irin tafiyar sunna kenan. Mu ba ma cewa mawadatanmu ku ba da kuɗi don a je a yi muku addu'a, ko ku ba da kuɗi don a yi waƙar yaban annabi a kare annabi. Wai waƙar da za a kare annabi masu an biya. Kasuwa ce wannan, kasuwa ce aka ga ta ɗauko tashi, shine da hankali ya tashi. Yanzu a wannan ƙadiyyar da ta faru, abu biyu kaɗai daga ranar Alhamis zuwa yau masu ban mamaki da suka faru. Wasu manyan malaman ɗariƙa a garin nan suka samu ɗaya daga cikin aminai na, in sun ji sun san saƙon ya zo min, wai dan Allah a gaya min, yanzu ina da maƙiya da yawa, to dan Allah a daina karanta Jawahirul Ma'ani dan a samu sauƙi. Wallahi summa tallahi wannan shine saƙon, ana tawassuli da shi, wai dan Allah yanzu ina da maƙiya da yawa, to dan haka dan a samu sassauci a daina karanta Jawahirul Ma'ani. To gashi da ba ma zuwa da shi wajen karatu, yanzu mun fara. Da haka ku sani in denawa za a yi ko ci gaba za a yi, ba za a daina ba wallahi. Abu na biyu, wani bawan Allah makocin ya kira ni ya ce malam, sai ya kama min suna wani babban attajiri, sai ce kana da lamba wayarsa? Na ce ba na lamba wayarsa, ba ni da wani contact da shi na kusa. Sai ce to wannan a gabana aka yi, ba labari aka bani ba. Wasu mawaƙa suka je wajensa, ya musu kaca-kaca da sunan masu bege, za ku ga sun yi tawaƙoƙi suna zagi da cin mutunci. To daman abin da aka koya musu kenan, kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Malam Jafar ya ce malamai sun kasa sewa sai mawaƙa. Ya ce to a gabansa waɗannan mawaƙan suka je wajen wannan attajirin, ya ce wallahi, ya ce da su ku tafi ku bani waje, ai na san wane ne ya ba ku 100,000 ku je ku yi wannan abin. Yanzu wane da yake cewa ku haɗu ku je ku kare annabi ku yi zage-zage da waƙoƙi, shi ba ga kilif ɗinsa nan ba yana cewa ko annabin ya hana sai ya yi. To kaga ashe abin kasuwanci ne, daman shi da kansa ya faɗa ba su da karsashi sai an raba musu me naira. Akwai wani mawaƙin ba zan kama sunansa ba tunda shi ya bugo waya ya roƙe ni cewa dan Allah in yafe masa. Wallahi ban manta ba, ina jin ranar Alhamis da daddare ko ranar Juma'a ƙarfe 2:30 na dare wayarsa ta shigo min. Ya kira ni sau ɗaya ban ɗauka ba, ya sake kira, sai na ce kai wannan ban san ko me ban, sai na ɗauka. Sai ce min malam dan Allah ka yi haƙuri. Sai na ce waye mai magana? Sai ya faɗi sunansa. Sai na ce me ya faru to? Sai ce ai na yi magana a kanka, na zazzage ka, kuma wallahi ban sani ba ne. To na yafe masa, kuma ba zan faɗi sunansa ba. Ni ma ina fatan Allah ya yafe mu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ba shi ba, duk wanda ya zage mu bisa ga jahilci da rashin sani mun yafe masa. Amma mun san waɗanda sun sani, sun sani, shi yasa sai wayo suke yi, ba komai dai. A juri zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. Amma dai ku sani ya ƴan uwa masu albarka, maganin dukkanin wani ruɗu da hayaniya shine a koma a yi karatu. Wannan shine abin da kullum muke faɗa. Karatun nan Allah ya sauƙaƙa shi, ya zo kusa-kusa. Kuma ka rinka ganewa ko a social media malami zai magana, da wanda zai shato magana da kaya faɗa, da wanda zai buɗe littafi ya karanta maka baki ya fassara, suna da bambanci. Ita idan ana gaddama, Allah ya ba mu Fita shine a kawo littafi a karanta. Yahudawa suka ce babu nasku a cikin shari'a, ma'ana Allah baya shafa hukunci da wani hukunci. Sai Allah ya ƙaryata su ya ce kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Sai Allah ya ce qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ubangiji madaukakin sarki zai raba gaddama tsakanin musulmi da mushrikai waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibuna astafal banati alal banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To duk lokacin da ake jayayya, littafi shi yake raba gaddama. To ba mutum zai zo ya ce maka ba komai, zan dai zo da littafin, ba komai, za a dai karanta. Ba da Allah a yanzu. To in baka zo da littafi yanzu ba, sai yaushe? Yaushe za ka zo da littafin? Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.